Yanda muke da kan maganar tsaro, yanda a da kullum za ka ji an ce maka an kashe mutum 200, an kashe mutum 300, an kwashe mutane kaza da sauransu. A yanzu alhamdulillah muna samun sauƙi, ba ma samun irin wannan hare-hare da kashe-kashe da ɗauke-ɗauke da ake yi saboda irin mahimmancin da muka ba tsaro. Yes, a wurare wajejen fannin Ɗan Sadau mun samu wannan ta'addanci da aka yi na bom, amma muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu gano shin su wane ne suke sa wannan bamamai kuma ta ina ne ake samun wa'annan abubuwa da aka fara yin wannan abu. Eto da farko mun ji haka, amma kuma daga baya an ƙaryata wannan labari akan cewa ba su ne suka yi ba. Amma har yanzu muna nan muna bincike don mu tabbatar da gaskiyar magana. Na farko ina nan kan bakana na maganan babu sulhu. Kuma gwamnan Katsina shi ma yana da wannan ra'ayi irin nawa. Abin da muke cewa da an yi sulhu daban-daban ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba, kuma abin duk ba a cimma abin da ake so ba. Saboda haka in ma har ana maganan sulhu, to dole ne a zauna a yi ƙwaƙƙwaran bincike, a yi yarjejeniya daban-daban wanda kada ya zamanto abubuwan da suka faru da kuma sun zo sun ci gaba da faruwa. Eto idan suna so a yi sulhu, ai abu mai sauƙi ne. Kowa ya zo ya aje makaman shi. A tabbatar da cewa duk wani makami da suke da shi sun zo sun aje. To in muka haka, to watakila za mu iya zauna mu fara tunanin menene ya kamata a yi. Amma dai a yanzu maganar sulhu babu ita.